Alhadisul Thani wal 20, hadisi na 22. Ana bi Abdullahi, an karbo daga baba Abdullahi, Jabir bin Abdullahi, Jabir dan Abdullahi al-Ansari, mutumin Madina, radiyallahu anhuma, idan Allah tabbata gare su, anna rajulan, cewa wani mutum, sa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya tambaye manzo Allah jira da mace Allah su tabbata gare shi. Faqala, sai ya ce, a ra'aita idza sallaitul maktubati, shin kana ganin idan na yi sallah wacce aka farlanta, wa sumtu ramadana, na zama watan ramadana, wa halaltul halala, na halalta halal, wa haramtul harama, na haramta haram, wa lam azid ala zalika shay'an, ban ƙara komai daga wannan ba, adkhulul jannata, shin zan shiga aljanna? Qala na'am, sai manzo Allah ya ce eh. Rawahu Muslim, Muslim ne ya rawaito wannan hadisin. Fardatul hadis, na dukkan kalmomin hadisin. A ra'aita, a alimta, shin ka san, a halalta, ita qatta hillatin, ka daidaitu akan halaccin abu, al-maktubat, al-mafrudat, wanda aka farlanta, haramta, ita qatta hurmatuhu, ka daidaitu akan haramcinsa. Sharhul hadis, bayani akan wannan hadisin. Ja'atna shari'atul islam, shari'ar musulunci ta zo mana, tunazzimu hayatuna, da take tsara rayuwarmu, wato waddihu alaqatuna billah, wato wasihu alaqatuna billah, da take inganta alaƙar mu da Allah Tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka, wata haddadu ma furida alaina min da'atin wa ibadatin, kuma take ƙididdige abin da aka farlanta a kanmu na daga biyayya da yin ibada, wata kallifuna bi ahkami, kuma ta kallafa mana hukunce-hukunce, nu'addiha khalisatan liwajhihi, wanda take kira zuwa keɓantuwa gare shi, khaliquna, mahaliccinmu, wa raziquna, kuma mai azurta mu. Wai bayyana al-hadisi sharif, wannan hadisin maɗaukaki yana bayani man dawat alaihi shari'atul islam, abin da shari'ar musulunci ta tattaro, min yusri, na daga sauƙi, wa takfifin alal ibad, da sauƙaƙawa kan bauta. Wa ma tamayyaza bihi islam, musulunci ba bambancewa gare shi, min adami taklifil mar'i, daga rashin kallafawa mutum, ma la yaliqu, abin da ba zai iya iko akan shi ba. Fama amara bihi rasul, amma abin da manzo ya umarni da shi, yuta minhu bi qadar istal, ka zo da shi gwargwadon, ka zo da abin da aka umarce ka da shi daidai gwargwado. Wa ha huwa, shine Annuman bin al-Qawqal, Annuman dan Qawqal ya ci Rasulullahi, ya zo wurin manzo Allah, wa yuhaddil li nafsihi, yana kididdige kansa, ma yaf'aluhu min ibadati, na abin da zai aikata daga ibada. Wa yastashiru rasuluhu, sai manzo Allah yake masa nuni fi annahu, cewa shi la yazidu, ba zai kare ba, amma faradahu Allahu alaihi min salatin wa siyami, amma abin da Allah ya faranta gare shi na daga sallah da azumi, fa yujibuhu qa'ilan, sai ya amsa masa yana mai cewa na'am, haka ne. Ta shari'an minhu, na shar'antuwa gare shi, annad dina, cewa addini yusrun, sauƙi ne, la tashdida fihi, babu tsauri a cikinsa. Wa idan zikir zakati, rashin ambatan zakka kuma, wal hajji fil hadis, da hajji a cikin wannan hadisin, imma la annahuma, cewa ko dai su sun kasance su bin lam yufrid ba ba'd, ba farlanta su ba kafin, aw annahuma dakhilani fi qawlihi, ko kuma an shigar da su a cikin wancan maganan, halaltul halala, na halalta halal, wa haramtul harama, na haramta haram. Aw annahu, ko dai su sun kasance lam yakun li hazan nisab, ba su kasance ga wannan tsarin shari'a ba, nisabu shar'i, ba su kasance ga nisabin wannan shari'a ba, walaysa qadiran al Hajj, bai kasance mai iko akan hajji ba. Ad-durusul mustafadatu min al-hadis, abin da an fa'idanci da shi daga cikin wannan hadisin. Al-awwal, na farko, kallafana Allah, Allah ya ɗora mana, wa sahala alaina ahkamuhu, Kuma ya sauwaƙe mana hukunce-hukunce a kanmu. Athani, na biyu, la ya'muruna al-islam, musulunci ba umartar mu bi aksara mimma nadiku, da yawan abin da ba mu da iko a kan shi. Athalis, na uku, alhalalu wal haram, halal da haram, mimma yajibu al-i'tiqadi bihi, daga abin da ya wajaba a niyyanci da shi ko a ƙudurce da shi. Arabi, na huɗu, as-sawabu liman ada'a, lada ga wanda yake biyayya, wal iqabu liman asa, da azaba ga wanda ya saba. Al-khamis, na biyar, la tasqutu ibadatun illa waqtul ajizi, ibada ba ta raguwa sai dai lokacin da mutum ya gajiya. On the authority of Abu Abdullah Jabir bin Abdullah Al-Ansari, may Allah be pleased with him, that a man questioned the Messenger of Allah, peace and blessing of Allah be upon him, and said, "Do you think that if I perform the obligatory prayers, fast in Ramadan, treat as lawful that which is halal, and treat as forbidden that which is a haram, and do not increase upon that in voluntary good deeds, then I shall enter paradise?" He, peace and blessing of Allah be upon him, said, or reply him, "Yes." Muslim narrated the hadith.